To, alhamdulillah, kamar yadda muke magana har kullum, to alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Yakubu Gambo Dauda, ɗaya daga cikin malamai masu koyarwa a wannan kasuwanci na ƙulla alaƙa. A so ina Allah godiya da Allah ya bani damar da zan kasance ɗaya daga cikin wanda zai bada ilimi akan yanda za ka ƙware akan harkar, akan wannan kasuwanci na ƙulla alaƙa. A duk abin da za ka yi a rayuwa, a duk kasuwancin da za ka yi, ko kuma duk irin abubuwan da za ka yi a rayuwa, akwai abubuwan littattafan za ka karanta ko kuma hanyoyin da za ka bi domin ka ƙware akan wannan duk abin da ka ɗauko a rayuwarka. Kazalika wannan kasuwanci na ƙulla alaƙa shi ma kankin kansa yana da hanyoyi guda bakwai da zai baka damar ƙwarewa domin ka samu nasara a wannan kasuwanci da muke mai albarka. Wanda ya bani damar zan ɗauki ɗaya daga cikin hanyoyi bakwai ne zai baka damar ƙwarewa a wannan kasuwanci. Ni da nake tare da ku a yanzu zan ɗauki ɗaya daga cikin wa'annan hanyoyi guda bakwai wanda zan yi bayani a kansa, wanda ba wani abu ba ne zan yi bayani a kansa, zan yi bayani akan yadda za ka taimakawa mutumin da kake nuna ma wannan kasuwancin, za ka taimaka masa yanke hukuncin abin da ya kamace shi, yanke hukuncin abin da ya dace da shi a yayin da bai san abin da ya kamata shi, a yayin da bai san abin da ya dace da shi. Watan bayan ka gayyato shi, ka nuna masa yadda kasuwancin yake, sannan taimaka masa yadda zai yanke hukuncin yin abin da ya kamace shi, domin shi ba shi da yadda zai yi, bai da ilimin yadda zai domin yanke wannan hukunci. Sai zai ɗauki wannan gaba ne na wannan hanya ta wannan ƙwarewa domin taimakawa mutumin da ka gayyato yanke hukuncin da ya kamata yi domin ya samu nasara a rayuwarsa, ba ma shi ba, ‘ya'yansa da jikokinsa, domin kasuwanci ne na dindindin, kasuwanci ne na har abada. Wai ne magana cewar zan yi magana akan na farko gayyato mutumin da kuma taimaka masa gurin yanke hukuncin abin da ya kamace shi a rayuwa. Game da muke magana cewa ba gayyatowar ba kawai, ba gayyatowar ba kawai, gayyatowar yana nufin gayyato shi, ajiye shi, nuna masa harkar kasuwanci, gayyato shi, ajiye shi, nuna masa ya kasuwancin ƙulla alaƙa yake. Ba nuna masa kasuwancin ƙulla alaƙan kawai ba, a'a, nuna masa yadda za a ƙulla alaƙa, yadda za a ƙulla kasuwancin domin samun nasararsa. A yayin da kake magana kuma, a yayin da kake magana a gaban al'umma da ka gayyata da nuna musu wannan damar, zama malami. Bayan ka zama malami, a lokaci guda kuma ka zama ɗan talla. Bayan ka gayyato shi, ka nuna masa damar, taimaka masa yadda zai yanke ma kansa hukunci, taimaka masa gurin yanke hukunci. Sannan ba taimaka masa gurin yanke hukuncin ba, a'a, ku zauna ku yi yarjejeniyar yadda zai samu nasara. A yayin da kake magana, kake gabatar da damar, ka zama malami a wannan ƙadamin, sannan kuma a lokacin kuma ka zama malami kuma ka zama ɗan talla mai sayarwa, domin ƙoƙarin sayar da hajar kake. Abu na gaba shi ne ba sayar da hajar ba, ta yaya za a ƙulla alaƙar, ta yaya za ka taimaka masa domin yanke hukunci a yayin da kake magana da shi, a yayin da ka gayyato al'umma ka zama su kake musu nuna musu damar. Na farko na gaya muku cewa ilmantarwa za ka yi, ka ilmantar tukunna, domin ne ilmantar da su ta hanyar da za su jawo hankalinsu domin su san cewa yes, su shiga domin su sai wannan hajar da kake gabatar musu. A yayin da kake ilmantar da su, kakan nuna musu cewa a'a, kana da gaggawa, ko kuma a'a, ka zaku, ko kuma kana roƙon su. A wannan harkar ta kasuwanci, harka ce mai sauƙi, ilimin ake buƙatan ka ɗora tukunna. Ilimin da kake ba da shi zai ba su damar su siyo, su sai abin da kake yi. Amma daga yayin da ka zo cewa a'a, kana roƙon shi, kana lallashin shi, haba, daga wannan ƙadamin zai ɗauki kasuwanci na kama da muhimmanci, ɗauki abin da kake da muhimmanci ba. Ina so kuma ku sani cewa sayar da hajarka yakan fara ne a yayin da ka karɓi abin magana. Kuma a yayin da ka karɓi abin magana, lokacin kake siyar da duk abin da ya kamata ka sayar, kuma ka sayar da shi kanshi ɗungurungun abin da ya ƙunsa. Domin maganar ka ta farko, jama'a suna karantar ka. Maganar ka ta farko, jama'a suna karantar ka. Sannan a yayin da ka tsaya a gaban mutane, a yayin da ka tsaya a gaban mutane, don haka ka kasance ka kama kanka, ka nutsu, domin ka ɗaga kowa da kowa sama, ka saka su cikin nishaɗi. Duk mutumin da Ke saka mutane cikin nishaɗi, wannan mutumin ya fi kowa samun nasara a rayuwarsa. Domin a yayin da za ka tsaya ka yi musu abin da za su gamsu, wannan mutumin ya fi kowa samun nasara. Mutumin da ke sa mutane cikin nishaɗi, mutumin da ke sa mutane su yi abin da ba san cewa sun yi shi ba, sai abin da ba su san a ayyama a kai suka yi shi ba sai daga baya. A rayuwa akwai abubuwa guda huɗu da suke jan hankalin, suke ɗaukan hankalin mutane ga dukkan abin suka zo wanda ban san shi ba. Duk abin da mutum zai shiga wanda bai san shi ba, a yayin da ka gayyato mutumin da kake ƙoƙarin ka nuna masa wata dama, a wannan lokacin kar ka manta cewa ka gayyato shi abin da bai sani ba, domin bai ma san me zai yi ba. Wannan abubuwan suna zuwa kan mutane. Misali, kai ne na gayyato ka, ka zo guri, na farko baka ma san me ma ya kawo ka ba, baka san ma me ka zo yi ba, baka san abin da za ka yi ba, sannan baka san ta yaya za ka yi shi, baka san kuma ta ina za ka fara yin shi. Su wa'annan abubuwan guda huɗu, wa'annan kalmomin guda huɗu suna taimakawa gurin ka sanar da mutum ma menene abin da ya zo yi. Na farko, mutum ya zo nan gurin bai san me ya kawo shi ba, kai za ka sanar shi abin da ya kawo shi, domin yana da jahilcin abu, yana da rashin ilimin abu, sannan bai kuma san me zai yi ba. A yayin da na farko bai san abin da ya kawo shi ba, na san abin da zai yi. Bayan ka gaya masa dalilin zuwansa, gaya masa kuma abin da zai yi, sannan gaya masa kuma ta yaya zai yi shi. Sai zai ce maka, to a idan kuma bai yi ba fa? Kai ka manta kuma komai canjawa yake yi. Idan bai yi ba fa? Komai canjawa yake yi. Da haka a yayin da ka gayyato mutum bai san dalilin zuwansa ba, kai za ka sanar da shi. Bai san abin da zai yi ba, kai za ka gaya masa abin da zai yi. Kuma bai san ta yaya zai yi wannan abin ba, kai za ka sanar shi ta yaya zai yi wannan abin. Sannan zai zo maka da abin da a'a, idan kuma abin nan bai yiwu ba fa? Kai za ka gaya masa ta hanyar da za a yi wannan abin yiwu. Sannan abu na gaba shine, a yayin da ka tsaya a gaban mutane, na farko kar ka manta cewa sai kai abin da zai jawo hankalinsu, abin da zai ja ra'ayinsu, sannan abin da zai sa su annishaɗi da kuma annashuwa. A yayin da ka kasance kai da kake magana, kai da kake ba da ilimi, kai da kake faɗan abin da dalilin abin da ya sa ya kawo al'umma gurin, idan baka nemi hankalin shi ba tukunna, dukkan al'umma sai ka nemi hankalin su tukunna, ka san su aka tsaya a gaban su, sai ka jawo hankalin su, ka nemi ra'ayinsu, sannan ka cusa musu abin a cikin zuciyarsu. Ba da bayan haka, a ƙoƙarin ka na jawo ra'ayinsu, me yasa ma tukunna za ka ji ra'ayinsu? Me yasa za su saurare ka? Don haka sai ka jawo hankalin ne su baka hankalinsu domin su saurare ka, domin sauraren na hakan shi yake da mahimmanci. Zuwan su nan gurin, babban muhimmanci ba shi ne su saurare ka, su kuma abin manhajar abin da ka to musu shi, ta yaya za su amfani shi, kuma ta yaya za su samu nasara a kansa, za su samu nasara a kan shi, ta yaya za su amfani da shi, ta yi wani hanya zai zama alfanu a gare su. Don a yayin da mutumin da ka gayyata kake nuna masa wata dama, abin da zai fara karanta a kai shi ne ta yaya zan amfani da wannan damar, ta yaya zai taimaka mu, ta yaya zan samu nasarar a wannan damar. A wannan gabar za ka nuna musu ta hanyar da wannan system ɗin da muke da shi zai taimaka musu domin su samu nasarar abin da suke da buƙata a rayuwarsu. Sannan abu na gaba, saka musu ra'ayin. Ka saka musu ra'ayin fahimtar shi kanshi damar da ka zo musu na wannan kasuwancin. Nuna musu ta inda zai taimaka musu, saka musu ra'ayin. Domin a yayin da ka tsaya a gurin su, dole sai kai abin da za su soka, domin ne zai baka damar saka musu ra'ayi. Ba da bayan haka, sai ka nuna musu yadda zai amfane su, ta yadda zai amfane su. Domin me? Ba saka musu ra'ayin ba, nuna musu hanyar da zai amfane su, kuma ta hanyar za a taimaka musu, ta hanyar za a ba su gudunmawa domin su samu nasara a wannan dukkan abubuwan. Sannan the final part is where you show your what audience the benefit of buying into your business. A yayin da kake musu magana, a ƙarshen abin shi ka nuna musu mahimmancin yadda za su yi domin su samu nasara akan abin da ka ɗauko musu na wannan harkar kasuwanci. Domin ne wasu za su ga cewa sun yi makamantan irin wannan da dawa, sun yi makamantan irin da, amma ne sun samu matsatsalu da yawa. Da haka nuna musu a'a, bambanci tsakanin wannan damar da kake nuna musu da sauran damar da suka je suka a saurara a wani gurin. A yayin da kake magana, yi magana daga cikin zuciyarka, nuna musu cewa duk abin da kake gaya musu daga cikin zuciyarka yake. Domin me? A yayin da kake magana da su, suna hangen gaban cewa a'a, babu yadda za a yi su rasa wannan damar.
Ba mai za su rasa wannan damar, saboda me? Magana ka ta farko ka siye imaninsu, ka siye tunaninsu, ka siye dukkanin tunanin da suke yi. Da haka tunaninsu a'a, ba za su iya zuwa jira ma a je ƙarshe ba, domin me? Ya za a samu da wannan dama? Ana kake magana a cikin zuciyarka. Sannan akwai hanyoyin za su taimaka maka gurin tafiyar da mutanenka, gurin jawo hankalin su domin su yi abin da ya kamace su, ba ma su san cewa sun yi ba. A yayin da kake magana da mutanen da ka tsaya a gaban su, na farko sai ka yi magana a daidai fahimtar su, yi magana da su a daidai fahimtar su ne za su gamsu, za su fahimci inda ka dosa. Domin a yayin da kake magana kake kawo musu wasu yarukan da ba su sani ba, kana gaya musu abin da ba su fahimta ba, ba su fahimta ba, su taɓa gane abin da kake ƙoƙarin, saƙon da kake ƙoƙarin isarwa. Kada ka manta, a yayin da kake nuna al'umma ka dama na kasuwanci, musamman kasuwanci za su samu musamman kasuwanci za su samu manya-manyan kuɗaɗe. Na farko sai an nuna a jikinka. Sai ka kasance kana sa kaya, kana saka suturar da duk wanda ya kalle ka, duk wanda son san cewa a yayin da kake magana a gaban mutane, mutane na farko karantar ka suke yi, wani irin kaya ka saka, wani irin hula ka saka, wani irin agogo ka saka, wani irin takalmi ka saka. Dan haka jikinka sai ya nuna kasuwancin da kake ƙoƙarin gaya musu domin su iya yarda da kai. Ofishinka sai ya nuna, wanda kake gabatar da taron naka sai ya nuna. Ba za ta yiwu ka zo kana maganar miliyoyin kuɗi, riganka a baya nan ya koɗe, takalmin da ka saka ya siɗe, sannan a'a ka wuce kana wari, ba zai yiwu ba, ba za su yarda da kai. Amma a yayin da ka zo ka zauna an ji tunanin da ka saka, wani ma an kace masa je neman turaren ya zama masa tashin hankali. Ka fahimci inda za ka yi magana da al'umma, inda za ka gabatar da manhajarka. Sannan ina son ka sani cewa a yayin da kake magana da mutane domin su da kai, sai ka ƙirƙiri kusanci tsakaninka da su. Sai ka ƙirƙiri kusanci tsakaninka da mutanenka. Domin babu yadda za a yi kana magana su kana nuna cewa a'a kai ka fi su, kai kana sama da su, kai kana gaban su, a'a nuna cewa a'a kai ma fa lokacin da ka zo kamar su kake. Ƙirƙiri wani abu da zai kawo kusanci tsakaninka da su. Shiga zuciyarsu, shiga zuciyarsu sosai, su suna son ka. Mutane sukan sai abin da ka to musu shi ne a yayin da suka ji sun ka ɗora musu ƙaunarka a cikin zuciyarsu. Yayin da ka ɗora musu ƙaunarka a cikin zuciyarsu, sukan yi abin da ba su niyya ba saboda me? Dan kai da suke ƙauna. Ba haka suke ƙaunarka ba saboda me? Ka zo da abubuwan da ka tafi da hankalinsu, ka ja hankalinsu, su zai ba su damar su yi abin da ma ba su ma yi niyya ba a wannan lokacin. Sannan abu na gaba shine ka zama mutum mai ƙa'ida, ka zama mutum mai cika lokaci, ka zama mutum mai tafiya akan lokaci. Duk abin da za ka yi, kai shi akan lokaci. Abin da yasa muke samun matsala a wani lokacin, za ka ga kayi abin baka samu nasara ba, kayi baka samu nasara ba. Ka ci abu za ka yi shi awa 1, ka kai shi awa 1 da rabi. Baka fara awa 1 ba, ka ci za ka fara ƙarfe 5, baka fara ƙarfe 5 sai ƙarfe 6. Ta ya za a yi? Dukkan al'umma kowa da abin da zai yi ya bari izo wannan naka. Sannan abu na gaba, kada mu manta cewar a yayin da jama'a suke cikin nishaɗi, cikin annashuwa, a za suka ce da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Ba ka dukan ƙarfe idan yayi sanyi. Da safe ake kama fara. Idan rana ya taso, faran nan ba zai kamu ba. Wannan shine maganar gaskiya. A yayin da jama'a suke cikin nishaɗi, suke cikin annashuwa, a lokacin shigan musu da ra'ayin, cusa musu ra'ayin abin da kake ƙoƙarin ka nuna musu, sa musu abin da zafi zafin sa, domin su karɓi abin a yayin da suke cikin annashuwa, suke cikin nishaɗi. A yayin suna karɓar wannan abin, abin da ka zo musu, damar da ka zo musu, kana suna cusa musu wannan damar, suna karɓar sa. Saboda ne a lokacin kana sama, damar kawai suke hangowa, ta ya za a samu kaza, ta ya za a zama kaza, ta ya za a yi in samu nasara akan kaza. So wannan shi ne, ba za ka taɓa samun nasara ba idan baka san abin da kake sanar da al'umma da ka gayyata ba. Domin me? Babu yadda za a yi ka zo ka tsaya a gaban mutane kana musu magana kuma baka fahimci abin da kake magana. Shi yasa a yayin da za ka tsaya ka gabatar da kasuwanci ko kuma a'a ka tallata hajar, ka tallata kasuwancinka, na farko shi kanshi abin da za ka bani shi, kayayyakin amfanin naka, wato tools ɗin kenan, sai ka san su. Babu yadda za a yi yau ka ɗauko mutumin da za ka zo ka yi bayani akan kasuwanci, kasuwanci kake yi, manhaja kake siyarwa. Babu za a yi ka zo ka ɗauki tallan tumatir ba ka yi karatu akan tumatir ba. Ba yadda za ka zo ka yi tallan a kwando ba ka yi karatu akan tallo akan kwando ba, ka yi bibiya a yi ba, zai taɓa yiwuwa ba.
Don haka yau idan za ka kawo presentations ɗin ko kuma za ka zo ka tsaka mutane magana akan kayayyakin da za ka yi aiki da su, tabbatar ka karance su, ka san su. Wanda yau misali kana cikin presentations, kana cikin gabatar da darasin ka, kana cikin ilmantar da al'umma, kana ƙoƙarin sayar da hajarka, amma ne abin da kake nuna musu, kana nuna musu, a'a, wannan ya tafi kaza, wannan ya tafi kaza, da an ɗauke wuta ba za ka iya gaba ba, za ka iya ci gaba ba. Wanda wannan kuskure ne babba. Ɗauko abin da za ka yi bayani a kansa, ɗauko abin da ka sani. Duk inda ka ɗauko abin da baka sani ba, to ina tabbatar ba taɓa samun nasara ba a harkar kasuwanci da ka. Sannan ne a yayin da ka tsaya gaban mutane, ka zama kai kake da umarnin dukkanin abu, ka zama firm, ka zama firm. Da haka a yayin da ka tsaya da ƙwarin gwiwanka, da ƙarfin gwiwanka, sannan ka zama mai sassauci. Kar ka zama mai yin maganganu irin maganganu irin marasa daɗi, irin mayar da ansa ko an gaya maka magana ka zama mai ɓacin rai. Ba za ta taɓa sai da manhajar ka a yayin da ka zama mai ɓacin rai ko kuma a'a, nuna faɗan wata magana da bai dace ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin ƙoƙarinka shine ya za a yi su fahimci, ya za a yi su yi abin da ba ma su yi niyya ba, ya za a yi su yi abin da ba su yi ra'ayi ba. Sannan a yayin da kake sayar da kasuwancin ka, a yayin da kake sayar da kasuwancin, kada ka manta na ga muku a baya cewar yanayin shigan ka shi zai sayar da hajarka. Yadda ka duba, yadda ƙanshin da kake shi zai sayar da hajarka. Ba za ka taɓa sayar da hajarka ba tare da yanayin da ka duba, yanayin da ka shiga, kwalliyanka, kayan da ka saka, irin ƙanshin da kake yi, shi zai ba wa mutumin da zai zo ya saka kuɗi akan harkokin kasuwanci, zai ba ya damar saka kuɗi ko da kuwa nawa ne a wannan kasuwan da kake. Don ba za ta yiwu yanzu ka zo kana maganar ₦500,000, naira miliyan 1, miliyan 2, miliyan 10, miliyan 50, miliyan 100, kana maganar wa'annan kuɗaɗen ba, jikinka bai nuna ba, kwallonka bai nuna ba, baka ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin kakan sayar da hajar ka ne a yayin da kai kankin kanka ka martaba kanka da kanka, sannan ka martaba kanka. A yayin dukkanin ɗan adam ya san kayan da yake masa, dukkan ɗan adam ya san kayan da yake masa kyau. Domin me yasa ake saka madubi? Me yasa in kai wanka zaka fito kake tsayawa gaban matarka? A'a, ba za ce a kai ina ya a haka zaka saka wannan hular, a wannan kayan. Dukkan ɗan adam ya san kayan saka ne suka fi kwanciya a jikinka. Idan manyan riga suka fi maka kyau, saka, ci gaba da saka su. In ƙananan kayan, ci gaba da saka su. Idan babbar riga ce ma, ci gaba da saka ta. Saboda me? Ba wai kana saka ba idan kana so, a'a, kana saka ne domin kana da manufa akan wannan kayan da kake saka. Da haka kayan da ka saka, shigar da kai, kwalle da kai, shi zai sayar da hajarka, shi zai sayar da kasuwancinka. Sannan abu na gaba shine ka san yadda za ka riƙa magana da mutane, ka san abin da zai fita daga bakinka, ka san yadda za ka riƙa magana, ka san abin da zai fita daga bakinka. Sannan me? Ka zama mai sassauci, kana magana kana tausasa harshenka, kana magana kana tausasa harshenka. Domin a yayin da ba ka tausasa harshenka ba, to ina tabbatar maka ba ka taɓa samun abin da kake buƙata ba, ba ka taɓa samun nasara ba. Mafaɗaci ne kai, da an maka magana, an maka tambaya, ka bi cikin faɗa, ka bi cikin fushi da sauransu, ba ka taɓa sai da kasuwanci ka. Don ba a kasuwanci da faɗa. Shi mutumin da ya zo bai da ilimin abu, da haka ya tambaye ka domin ya samu ilimin abu, kuma ka faɗa shi da faɗa, ka hau shi da masifa, gaya mun ta ya za a yi kwanta da hankali shi ya abin da yake da buƙata. Akwai matsala a wannan, ba zai yi ba. A yayin da kake gaban mutane kake sayar da hajarka, nuna ƙaunarka da abin da kake ƙoƙarin sayar musu su, nuna ƙaunarka da irin nasarar da kake samu, nuna ƙaunarka, nuna cewa yes, kana fa cikin ƙauna, kana cikin nishaɗi, domin nasarorin da ka samu a wannan abin da ka zo kake yi, nasarorin da suka baka, abubuwan da ka samu wanda me baka taɓa tunanin za ka iya samun wannan nasarorin ba. Sannan a yayin da kake musu magana, yi musu magana daga cikin zuciyarka, yi musu magana daga cikin zuciyarka. Nuna cewa da abin da yake yi, da abin da kake yi daga cikin zuciyarka, har ga Allah kake gaya masa abin da kake sanar da su. Domin me? A yayin da kake magana kake nuna shakku shawar, to babu wanda zai iya dage, domin na ga cewa mutane karantar mutane suke yi. Abu na gaba shine kada ka ƙoƙarin sayar da kanka. Domin me? Ba kai ka sayar da kanka ka samu nasarar ba. Domin me? Ka bi doro, ka bi kan wani Wani ƙadami da ya baka nasara. Domin dukkanin abin da za ka yi, kasancewa a doron Labo Yana Bida kake, a doron C1MT kake, domin me? Inda ban zo da tsarin ba, ba taɓa samun nasara. Da haka a kasuwancin da muke, ka nuna wa mutane cewa a'a, ba fa kai kake sayar da kanka ba, domin me? Inda kake sayar da kanka da ba ka samu nasara da kake samu, da ba ka samu nasara da kake samu ba, domin me? Ba ka sanya za ka fara, ba ka san mata ina za ka fara ba. Nuna musu cewa yadda tsarin da Labo Yana Bida take da shi, saboda me? Akwai tsarin taimakekeniya, akwai tsarin shi kanshi yadda aka tsara yadda ma za a biya ka, yadda ma kamfanin zai baka gudunmuwa, yadda tsarin zai baka tallafi, tallafin da za a baka, gudunmuwa da za a baka, sannan yadda tsarin yake doron kan tsarin. Domin ko kai kake yin baka samu nasara ba, sai da ka bi doron kan tsarin da system ɗin ito maka shi. Domin inda bai maka da wannan tsarin ba, ka taɓa samun nasara ba. Wannan shi ne abin da ke faruwa, domin ɗalibai suka yi ƙoƙarin sayar da kawunan su ne, ba sai da tsarin ba. A yayin da ka bi daga kan sayar da tsarin kuma sai da kanka, a'a, idan kun shiga zan muku kaza, zan yi ƙoƙarin ga cewa nemo kaza, kai din, kai da ka shigo, wanda isa ka shigo din haka yi maka, shi yi maka abu. Domin wasu suka shigo nan ma, kai da ka jawo su din ma, abun ya bata maka rai, ka gudu ka bar gurin. Su kusa ra'ayin yin abu, kai ka taimake su? Ba ka taimake su ba. Da haka tsarin da ka ki zama ya taimake ka, shi suka zauna domin tsarin ya taimaka musu. Domin suna cewa kai ba za ka yi musu wani abu. Da haka yi ƙoƙarin sayar da tsarin na Labo Yana Biya, domin me? Da system da kake shi, da soyayya kake shi, da kuma sport ɗin da duk, domin me? Ai ba kai za ka ba su gudunmawa ba, tsarin ne. Ba kai za ka biya su ba, tsarin ne. Duk abin da ake yi tsarin ne yake, ba kai ba. Sannan abu na gaba shine ka mai da hankali akan dukkanin mutumin da ka gayyata. Kada ka mai da hankali akan ka, mai da hankali akan dukkanin al'ummar da suke zaune a nan gurin a gaban ka. Domin me? Su kake son ka taimaka, nuna masa muhimmancin abin da suke zaune a nan gurin. Domin me? Da abin da kake ba dan kanka kake yi ba. A ƙarshe kan ka samu sa'a, amma ne nuna masa cewa ka fi damuwa da su, ka fi son ka samu nasara. Samun nasara shine samun nasarar ka. Domin a yayin da kake son kanka ba ta kaiwa nasara ba. Don haka ka zamto mutumin da kake da confidence. Kada ka zamto mutumin da a kana magana ne ba daga cikin zuciyanka ba. Za ka zamto cewa a duk abin da kake faɗa, ka san abin da kake faɗa, kuma a kana da ƙwarin gwiwa, ka zama mai ƙwarin gwiwa akan dukkan abin da kake. Ka zama kana da daraja kuma kana da ƙwarin gwiwa, domin yanayin nuna ƙwarin gwiwanka akan abin da kake shi zai ba ma al'umma damar cewa yes, wannan abin da yake faɗa da gaske, wannan abin da yake faɗa gaskiya ne. Sannan a yayin da kake gabatar da haja, a yayin da kake sayar da kasuwancinka, nuna musu kayayyakin, nuna musu kayayyakin. Kada ka nuna musu a'a, so kake sai ka sayar da kayan ka ko ta so kake sai sun yi abu ko ta halin yaya. A'a, idan ka zo ka nemi su magana, kakka nuna cewa ka zaku, kakka nuna cewa a'a ka damu, kakka nuna musu a'a lalle sai sun wannan abu, idan ba sai ba a samu nasara ba, no, kakka yi musu wannan. A yayin da ka nuna zakuwarka akan abu, to fa shi dan adam ba a yi masa haka. Ba haka nuna zakuwarka akan abu, daga yayin da ka nuna ka zaku akan abu, to daga lokacin kuma zai sa shakku akan abin da ka so masa shi. Yi bayani a matsayinka ne mai ilimantarwa, ne mai wayar da kawunan mutane. Don haka a yayin da kake magana, kana karantar mutum, kana karantar mutum, idan ya ce maka ba zai yanzu ba, ba shi lokaci. Ja wannan lokacin, ba shi lokaci. Kakan cewar ka zaku. Idan ka nuna ka zaku, to ka samu matsala a rayuwarka. Ba shi dama. A yayin da kake magana, zo tsaya gaban mutane, ka shirya, yi magana da su kamar wannan ce damar ka ta ƙarshe, wanda daga wannan ba za ka ƙara samun wata damar ba. Da haka ka ba duk ilahirin ilimin da Allah ya baka, kai dini za ka domin ga cewa yes, ka yi abin da ka ba su abin da zai amfani su. Kai duk abin da za ka domin ga cewa yes, ka taimaka musu. Kai duk abin da za ka domin ga cewa yes, ka yi musu abin da sun gamsu. Domin me? Duk abin da za ka yi shi daga cikin zuciyarka, duk abin da za ka yi shi daga cikin ƙwaryar cikin ƙoƙon zuciyarka, ka ba da iya abin da za ka iya bayarwa tsakaninka da Allah.
Domin ga cewa an samu nasara. Shi kamar ba za ka sake samun wani dama ba a rayuwarka, wannan ce dama ka ta ƙarshe wanda daga ita ba ka ƙara samun damar ba. Don haka a yayin da kake musu magana, na farko al'umma suna buƙatar su san, a'a, to kai da kake wannan abun, dukkan na tarihi, kowa ya tarihi yadda aka ya fara, yadda aka yi samu nasara, yadda aka yi. Don haka tarihinka ya nuna mai cewa yes, kana sanin wanda suke ciki, ka fuskanci irin wannan matsalolin. Don haka a yayin da kake ba da tarihi na musamman, tarihinka ya biyo bayan kana sanar da irin abin da ke damun su, kana sanar da irin matsanancin halin suke ciki, kana sanar da matsanancin wahalar da suke ciki. A yayin da ka nuna wa ɗan adam cewar ka damu da matsalar da yake ciki, matsalar shi ne ya za ka taimake shi, to zai fi baka hankali kuma zai fi baka yin, zai fi maka abin da ya kamata. A yayin da kake ba da tarihinka, ka ba da tarihin abin da ya faru da kai baya, har da kake ciki baya, wani abu ne ka fi ki, wani abu ne fi tada maka hankali a halin da ka tsinci kanka a baya, sannan halin da ka tsinci kanka a yanzu, ba irin nasara ka samu, irin sassanin da ka samu a yanzu bayan ka tsinci kanka a La Buena Vida, wani irin taimako da irin gudunmuwa La Buena Vida ta baka, wani irin nasara ka samu a La Buena Vida. Sannan duk da baka je da kake bukatan ka je ba, a'a, nuna musu mahimmancin irin nasara da ka samu. Sannan in dai kana cikin program ɗin La Buena Vida, abin da kake hango inda zan zaka samu a gaba, domin wanda suke cikin ta sun samu nasara kuma sun yi abin da ya kamata kuma sun samu nasara. Na haka in dai kana ciki baka sarewa ba, baka sarewa ba, baka karaya ba, to in Allah ya yarda a hankali a hankali za ka cimma wannan nasarar taka. Sannan me yi amfani da shago ɗaya wurin fahimtar da su, wurin gaya masu dukkanin abin da ya kamata gaya masu domin su fara wannan kasuwanci. Fahimtar da su, yi amfani da shago ɗaya, kada ka ɗauko shagunan da yawa, yi amfani da shago ɗaya kawai wurin yi musu kwatsa-kwatsa, dalla-dalla na bayanin kasuwanci. Kaka ce a'a, ɗaya a shago ɗaya, yi musu bayani yadda idan mutum ɗaya ya zo daga ɓangaren dama, mutum ɗaya zo daga ɓangaren hagu, yadda zai samu 5,000, yadda zai samu 5,000 a ɓangaren dama, zai samu 5,000 a ɓangaren hagu, zai samu naira 7,000. Nawa ne za ku magana aiki da system ɗin zai aiki da mutum ɗaya a ɓangaren damansa, system ɗin zai aiki da mutum. Na masa mahimmancin farawa da shago ɗaya. Mutum biyu kawai sun isa su gina kasuwancinsa. Nuna masa. Don haka ka tsaya yi bayani, cikakken bayani a wannan gurin, domin a nan gurin kake sai da hajarka. Domin wani wannan shago ɗayan, a nan bayanin da yake nan, duk abin da ya kamata ka gaya wa mutane nan ya kamata ka musu bayani cikakke, domin duk tambayar da mutum yake shi a nan gurin za ka ansa masa tambayarsa. Amma daga zarar inda ka ɗauko shago biyu, shago uku, shago 15, shago, ai ina gaya maka za ka duniyar da su. Tsaya i gamsasshen bayani a shago ɗaya, domin nan za su fahimtar ka. Sannan me, kada mu manta, dukkanin mutane ba san abin da za su yi ba. A yayin da dukkanin mutumin da ya buɗe littafi ko ya shiga online ya buɗe wani littafi, duk tambayar da ya zo masa ta yaya, to yakan rikice a wannan ƙadamin, domin ya tambayan ya zo masa ne a rubuce, bai san ma ya zai yi ba, bai san kuma ta yaya, bai san kuma ta ina zai fara. Da haka wannan tambayan yakan samu da su shakku. Da haka yi ƙoƙarin warware musu a wannan ƙadamin. Mutumin duk wanda ƙwararre akan harkar zama domin taimakawa mutane su yi abin da ya kamata su yi, su fara ta inda ya kamata su fara. Domin shi ne mutumin da ya fi kowa samun nasara a wannan kasuwancin. Domin me za ka taimaka mutane suka zuwa ne su yi wannan abin, walau kai tsaye, walau ta bayan fage, ko su yi shi kai tsaye ko kuma ta bayan fage. Saboda me? Walau ka tambaye su to yanzu yanzu, ko kuma a'a ka ce to yanzu cike da wanne za ka fara, wanne za ka fara shi, a'a, yi tikin ɗin wanda za ka fara da shi. Kakan nuna musu su abin mahimmancin yin abu a yanzu, walau kawai tsaye ko kuma ta bayan fage, domin kada ka bari sai sun ɗauki lokaci. Domin a yayin da kake magana kana gamawa, duk ƙwararre a wannan gabar, yadda ka nuna hajar ka sai da hajar ka nuna wa mutane manhajar ka, nuna mutane kasuwancinka, abin da za ka yi musu na farko shine Ta yaya za ka fara? Kar ka ba shi damar yi maka wani abin da cewa a'a, kar ka tambaye shi a'a yaushe za a, ta yaya za ka fara? To zaɓi wanda za ka fara da shi. A da wanda za ka fara, a'a da ɗaya za ka fara ko da biyu, zaɓi wanda za ka fara da shi. Ka gani, ka biyo mai ta bayan fage da sauransu. Sannan abu na gaba, faɗan labari, ba da tarihi yakan ɗauki hankalin dukkanin mutumin da kake nuna masa dama. Yakan ɗauki hankalinsu domin wani yana cikin wannan damuwar, wani yana kansa a cikin wannan damuwar. Don haka a yayin da kake wannan maganar, yana cikin wannan shauƙin wannan damuwar. Don haka ya cewa yes, tun da kai ka samu nasara, to a yayin da damuwar taka ide tashi damuwar. To daga cewa to idan fa yarsa wannan damar zai samu nasara da kai ma kake samu. Don haka a yayin da yake wannan nishaɗi, yake wannan shauƙin, shiga mana da abin da kake buƙata. Shiga mana da abin da kake buƙata. Saboda me? Yana hango nasarar ruwa ruwa yake hango ta. Saboda ka ba shi labarin yadda ka fara, kuma ka ba shi labarin tarihin ya rayuwarka take a baya, ya kake yanzu, wani irin nasara kake ka samu da sauransu. Yana cikin wannan damuwa, cikin wannan tashin hankalin. Don haka ka kawo masa mafita, yana neman mafita, yanzu ka kawo masa wannan mafita. Haka a yayin da ka kawo masa wannan mafitar, na cikin shauki da nishaɗi da annashuwa cewa a ai shi ya ga guri, shi ya ga gida. To a wannan ƙadamin shiga masa da abu, jab kafin ka ankara yif ya fara. Don haka nuna masa mahimmancin yadda za a zauna, mahimmancin mastermind wanda zai koya masa, mahimmancin malami, mahimmancin wanda zai nuna masa da har zai samu nasara. Nuna cewa a'a, kai kankin kanka wannan koyarwar da aka yi maka, ilimin da aka baka, shi baka damar samun nasara. Don haka zama cewa a'a, duk abin za ka yi akwai tsari. Duk abin za ka yi idan babu tsari akwai matsala. Don haka nuna masa muhimmanci wanda yake samun naira miliyan 1, wanda yake samun 100,000, wanda yake samun miliyan 2 a duk ƙarshen wata. Don haka kai ma baka kai wani matakin ba, amma ne ka dab kake. Za ka kai shi gurin wannan wanda zai nuna masa wannan hanyoyin, za ka zai masa tsani, za ka ɗora shi a kafaɗanka domin ka kai shi gurin. Domin kai ma ɗora ka a kafaɗar an kai ka wannan gurin. Nuna masa mahimmancin wanda zai koyar da shi, mahimmancin abin da zai samu, mahimmancin kusancin shi da wanda zai koyar da shi abubuwan da zai samu nasara. Nuna cewa a'a, za ka zame masa tsani na samun nasararsa a wannan kasuwanci. Sannan abu na gaba, kar kai sassauci a yayin da ka zo wannan gabar, saboda me? Yi zafi zafi. Sassauci yakan da yayin da kai sanyi yana kashe gwiwar wanda zai don da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Na faɗi wannan magana a baya. Ilmantar da su mahimmancin farawa yanzu, ba su ilimin mahimmancin za su fara yanzu. Kada kai masa alƙawari, ba a alƙawari saboda kana buƙatar su yanzu san haka sai kai masa alƙawari cikin gaggawa, ba zai yiwu ba. Kar kai masa alƙawari. Amma nuna cewa a'a, in fa suka yi missing ɗin wannan, bayan ka muhimmancin wanda zai koyar da su, ka zai musu tsani, za ka samu wancan, za ka zume musu ƙofa da za ka haɗa su da wancan malaman. Nuna masa muhimmancin malami, nuna masa muhimmancin mai koyarwa, nuna masa muhimmancin dukkanin wanda ya kamata. A yayin da kake wannan, yana hango wannan muhimmancin. Don haka ilmantar shi muhimmancin fara yanzu, saboda me? Idan bai fara yanzu ba, ba zai samu damar ganawa da wannan malamin ba. Dan haka da kai alƙawari, ba magana alƙawari. Kada kai musu alƙawari yayin da kake yi, nuna musu a'a, alƙawarin ka kawai za ka kai su gurin wancan shugaban na, za ka kai su gurin wancan, za ka ajiye wancan malamin, shine alƙawarin ka. Amma kada kai alƙawari saboda kana buƙatar a'a lalle sai sun yanzu kai musu alƙawari, a'a zan da kai yanzu zan ba haka kaza, zan yi maka kaza, zan kai guri kaza. Kada kai wannan, ba hurumin ka ba ne. Sannan me? Kada ka ansa tambayoyi a yayin da kake ƙoƙarin samun abin da kake buƙatar ka samu. Kar ka ba da ƙofar tambaya. Duk tambaya biyo bayan ka gama zaɓen mutane za su yi program ɗin, ka sun gama zuwa, sun gama zaɓen abin da za su yi. Kar ka ba da ƙofa na tambaya. Tambaya biyo bayan komai da komai, bayan ka gama komai da komai. Kana ba da ƙofar tambaya baka samu da za su yi wannan kasuwancin ba, ka faɗi wallahi. Wallahi ka faɗi. Kar ka ba da wannan ƙofar. Sannan ina son ka sani cewa a dukkanin ilahirin abin da za ka yi, miƙa ma Allah, domin Allah shi ke ba da haji, shi ke hana. Don haka nuna cewa a'a, addu'a shine ginshiki, shine abin da zai sa kowa ya samu nasara. Dukkanin mutumin da ya samu nasara haka kowane irin kasuwanci, babu abin da ya bashi nasara in bai addu'a ba. Nuna masa cewa su koma gurin Allah suke bauta ma, su roƙe shi.
In Musulmi ne kai, yi addu'a, sa a yi maka addu'a. Idan Kiristan ne kai, sa faston ka yi maka addu'a. Idan ba Indiya ne kai, je ka gurin dokunan da kuke, shanun da kuke bauta mawa, nuna musu su kusanci Allah da suke bauta mawa domin samun nasara. Domin duk abin da za ka yi, in baka yi addu'a a kansa ba ka samun nasara. To, a daidai wannan gabar ina wa Allah godiya ƙwarai da gaske da ya bani damar zuwa ƙarshen wannan darasi. A lokaci lokaci za mu sake samun lokaci domin ci gaba da baku wa'annan ilimin da sauransu. Da abin da ba a fahimta ba, ina buƙatar cewa za a iya nema na a ofis ɗin da ke nan jihar Kano domin ƙarin bayani da sauransu. Muna godiya ƙwarai da gaske. A daidai wannan gabar muka zo ƙarshen wannan darasi. Ina fatan cewar an ƙaru, kuma ina fatan cewar an ilmantu da dukkanin abubuwan da muka yi. Ina roƙon Allah, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ɗauki Najeriya, kuma wa'annan shugabanni namu da suke iya ƙoƙarin su gurin ganin cewar mun samu nasara, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba mu nasara, Allah ka shiga lamuran mu, Allah ka zama gatan mu a dukkanin ilahirin abin da za mu yi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Mu huta lafiya.